Tayewa Allah ya baka ɗan da watakila zai zama shine limamin garin. Tayewa Allah ya baka ɗan da zai zama ya fi kowa arziki. Tayewa Allah ya baka ɗan da zai zo ya takara ya zama gwamna a Sokoto ko ya zama shugaba a Najeriya. Abinda za a aibanta shi da shi, ai babanka ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Wannan sai ya sa dole ya san da kai. Kaga ba shi ya ba, amma wani ya yi. Saboda wannan addinin namu wallahi shine jarin. In banda wannan addinin da sai mu ce mun zuwa mu duniya ma bai amfani ba. Mu ba daɗi muke ji ba, mu ba wuta gare mu, mu ba ruwa gare mu, mu arziki na har yanzu. Amma wannan addinin da Allah ya arzuta mu da shi sama da shekara 1000 a wannan ƙasar ake yin sa, to shine babban arzikin mu. Musa duk abin da zai kare shi ko ya lalata shi ko ya sassauta shi ko ya ɓata shi, dole ne a matsayin mu da ku mu taru mai kishin al'ummar mu, kishin addini, kishin ko ina ana ta ƙirƙira abubuwa na ci gaba. Matasa suna ta ƙirƙire-ƙirƙire na sana'o'i na abubuwa daban-daban. China sun yi nisa wajen ƙere-ƙere, India sun yi nisa wajen ƙere-ƙere. Amma mu kullum aka tashi nuna mu sai dai a nuna mu ba wando, nuna mu ba riga, nuna mu ba hula. Kullum ƙwallon kama mun zama shine ba mu da wani talla. Kuma ba al'adar mu bace, ba addinin mu ba ne, ba yanayin mu ba ne, ba haka aka samu. Kuma waɗannan abin da su ake mana hukunci a duniya. Kullum sai a ce maka ka ji abin da Hausawa suke, ji abin da Fulani suke, ji abin da muke. Kullum zagin mu ake. Kuma ba mu da abin zagi a tarihi. Ba mu da abin zagi a tarihi. Muna da riganmu, muna da tufafinmu, muna da al'adarmu, muna da addininmu, muna da ƙasanmu. An san mu da girmama baƙi, da girmama mutane, an san mu da tausayi, an san mu da sadaukarwa. Duk waɗannan halaye ne masu kyau da aka samu da shi. Shi yasa a matsayin ku na matasa muke roƙon irin waɗannan abubuwa. Mun san yanayi ne na zamani yake zuwa, wataƙila abubuwa ana samun kuɗi, ana samun ɗaukaka, ana kaza, ana kaza, ana kaza. Amma an tafi, an tafi, ana barin bara da ƙura. Su waɗanda suke kuɗin nan da masu komawa mata da masu irin waɗannan abubuwa, su ba su da addini, ba su da al'ada. Ni akwai ɗan majalisar da ya ce min da ya kai suka kai motion akan a goge duk wani bidiyo da ya nuna batsa a TikTok. Ya kai majalisa, wani ɗan Faskari ne, majalisar tarayya, ɗan Katsina. Ya kai motion majalisa. Sai da na kira shi ya masa godiya. Ya ce kai NCC cewa duk wani bidiyo na batsa a goge shi, duk wani site da ake na batsa a goge shi. Sai na kira shi nake masa godiya cewa ka Allah ka yi jarumta don ka taimake mu. Sai ce mun ai lokacin da ya tashi a majalisa yake wannan, bayan an fita sai wasu ɗan kudu suke ce masa, kai ba ka jin tsoron ka je ka rasa ƙuri'a? Suna ga wannan ai abu ne na jin daɗin jama'a, in ka ce a daina shi ko a goge shi kamar za ka jawo kanka matsala.
Baƙin jini.
Yace to ai kuma yanzu waya ake taimun da manyan malamai na Najeriya suna taimun godiya. Ko kun bani bambancin tsakanin al'adarmu da taku. Mu hana wannan kamar ma ƙara wa kanka daraja ne da ƙara kujerarka daraja. Ko kuna kamar yin wannan ƙara wa kai daraja ne da sauransu. Saboda haka ni ta ɓangare na wallahi ba ni da wata damuwa. Yi abin da ko ka faɗa a kaina ko wani abu da ni na yafe maka wannan. Amma ni shawara ta kawai da Allah ka yi ƙoƙari ka gyara wannan yanayin da kake yi. Ka yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimaki addinin, ka taimaki al'umma, ka taimaki mahaifiyarka da mahaifinka da yake kwance a cikin ƙasa. Abin da za a dinga yi masa addu'a. Mahaifiyarka da take da kirki, take da mutunci, take da addini, kada kai abin da za ta damu cikin damuwa, a dinga zaginta a cikin taro, ɗanta ya yi kaza, ɗanta ya yi kaza. Kada kai abin da zai shafi al'adarka da addininka da jiharka da ƙasarka da abokanka. Ko me za ka samu na duniya wata ran karewa zai. Amma tunda Allah ga dama zai ɗaukaka ta ko ina, Allah ya ɗaukaka mutum da ƙirƙira, yana ɗaukaka mutum da kaza, ɗaukaka mutum da kaza. Da alfaz ɗin da ba hana aka yi mutum ya waƙa ko ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar da abin nan ba, amma akwai abubuwan da kai ka zo da shi wanda ya saba ma duk abin da aka saba da shi. Za ka ƙauna ce da soyayya da son gyara da son ci gabanka da son ci gabanmu da son ci gaban addininmu ya sa muke ganin ya kamata a matsayinmu na iyaye mu maka faɗa, ko mu ja hankalinka ko mu nuna maka cewa wannan abin ba daidai ba ne. Yi ƙoƙari da Allah ka taimake mu, ka taimake ka, taimaki iyayen, ka taimaki al'ummanka, ka gyara wannan abu. Shine kawai shawarar da nake gani ya fi dacewa. Kuma ka yi sa'a ka samu abokai masu daraja, masu mutunci. Wannan Anas in ka ga yadda ya kira ni yake ta ƙoƙarin ya ga cewa ya abin nan ɗinka, duk waɗannan masoyanka ne ga su. Kowa a cikinsu sun nuna maka ƙauna, sun nuna maka soyayya. Suna ga insha Allah kai kuma ka yi ƙoƙari ka samu zuwa hajji ko umara, ka roki Allah in wani abu ne yake so sa maka a rai, roki Allah ta'ala ya Haska maka waɗannan abubuwan, ya baka kuma dama da za ka gyara waɗannan kurakurai. Muna fatan Allah ya baka ikon gyarawa, Allah kuma ya baka ikon cin wannan jarabawar, kuma abu ne na.